Islamic medicine tana ta kira don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi, wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Takun farko. Takun farko. Takun farko. Rikice. Takun farko. Rikice. Takun farko. Rikice.
Nana! Nana! Nana!
Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana.
Nana!
Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin abin da ya zama damuwa. Allah zai maganin abin da kullum ke ta faruwa. Ni dai na ga rayuwar ta duniya ba komai bace. Ni dai na ga rayuwar ta duniya ba kowa bace. Wani Ɗan lokaci ne kalilan wanda zai wuce. Wani ɗan lokaci ne kalilan wanda zai shuɗe. Bincike, bincike.
Zan ci gaba da yi maka shiru har sai ya illata ka. Zan ci gaba da kau da kai har sai na illata ka. Zan yi shiru har sai lokacin da ka gane ni wane ne da kyakkyawan manufata da ke cikin raina. Na rayu a ƙarƙashin ka jiya, amma gobe a ƙarƙashina za ka rayu. In ma ka bani haɗin kai, in ma kuma lahira ta yi baƙo.
Safwan!
Na'am, Hajjaju.
Har yanzu zuciyarka ba ta sanyaya ba kenan. Anya wannan Safwan ɗin da na sani ne?
Wannan wani ne daban. Wannan wani Safwan ɗin ne daban. Safwan ne da yake tsaye akan gaskiya, wanda kuma yake ƙoƙarin kare haƙƙin al'umma, wanda yake haƙura da nasa domin waɗansu su samu.
Ƙarya kake yi, dakata ya ishe ka. Wallahi baka da wannan tauhidin. Domin maganganun da na ji yanzu kana faɗa su suka tabbatar min da cewa baka gyara halinka ba, Safwan. Ka faɗa min menene ribarka idan har ka ci gaba da zubar da jinin al'umma? Yayanka ɗan siyasa ne, dukkan wani motsinka akan idon jama'a ne. Duk wani yunƙurinka suna sanar da shi. Ba ka tsoron ka tarwatsa masa siyasarsa?
Hajjaju, ba ki san akan wani dalili ne yasa nake wannan furucin ba. Na san, na tabbata da kin sani, da sai kin bani goyon baya. Wani irin mataki za ki ɗauka dan kika san wanda ya yi sanadiyar mutuwar 'yarki?
Kana nufin ka san wanda ya raba ni da 'yata?
Ƙwarai kuwa.
To wane ne shi?
Ba zan iya sanar da ke yanzu ba sai kin faɗa min wani irin mataki za ki ɗauka.
Hello? To shikenan, ga nan zuwa.
Bincike! Takun farko.
Honorable ya kira ni. Bari na je, idan na dawo za mu ƙarasa wannan maganar.
Takun farko. Takun farko. Bincike! Takun farko.
Salma, ba zai yi ba. Ba zai ki ringa yi mana yawo da hankali ba. Ba zai mu baki aiki ki ringa yi mana yawo da hankali kamar wasu ƙananan mutane ba. Yau kwana nawa da baki wannan aikin, amma har yanzu babu wani tangible information regarding aikin. Kinga, idan kuɗin da muka baki ne suka yi miki kaɗan, ki bayani sai mu ƙara miki. Kuɗi bai taɓa zama matsalar mu ba.
Na lura ba za mu daidaita ni da ku ba.
Bincike, bincike.
Ba zai yiwu ku kira ni ku gaya min abin da kuka ga dama ba. Ina ba ku girma da daraja a matsayinku na mutanen da muke mu'amala tare da su.
Ke?
Bincike, bincike.
Kina nufin har kina da guts ɗin da za ki iya tsayawa a gabanmu kina gaggaya mana irin wannan maganganun da kika ga dama daga cikin bakinki? Wace ce ke?
Ni wata ce kuwa, tunda har na zame muku haske a al'amuranku.
Takun farko.
Ba a haka da ni. Zan dawo muku da duk abin da na karɓa tun daga lokacin da muka fara har zuwa yanzu. Wannan deal ɗin ya ƙare. Domin ci gaba da aiki da ku zai ɓata min tarihi.
Bincike!
Ban taɓa sa wani abu a gabana ba, na kasa ganin bayansa ba. Bai kamata in ci gaba da bibiyan wannan aikin ba, tunda waɗanda suka bani aikin suna ganin kamar ba zan yi nasara ba.
Bincike!
Salma, kar ki watsa mana ƙasa a ido mana. Ko baki san cewar ke ce dama ta ta ƙarshe wadda nake tunkarar nasara ba?
Takun farko.
Har yanzu ba ku yarda da ƙwazona ba, ni kuma ba zan zauna inda ake ganin ba zan yi nasara ba.
Bincike, bincike.
Safwan yana da tunani, ba irin mutanen da ake samun nasara a kansu ba ne cikin sauƙi. Kuma amma kun kasa gane hakan. Burinku shine nasarar ku ta zo muku tamkar ƙiftawan idanu. Ba ni da sanya a wajen gudanar da aikina, sannan kuma ba na tafiya da masu garaje.
Shikenan Salma, duk mun ji maganganunki, mun ji bayananki, mun ji aman da kika yi daga cikin zuciyarki. Yanzu za mu baki duk dama da lokacin da kike buƙata domin gudanar da wannan aikin.
Money is not my problem. Bukata ta ku yadda da ni.
Shikenan, fine. Mun ji. Yanzu za mu baki duk abin da kike buƙata, ba kuma za mu ƙara tuntuɓar ki akan wannan aikin ba har sai kin yi shi kin gama da kanki, kin neme mu a ƙashin kanki. Hakan ya yi miki?
Fine. Goodbye.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike. Bincike, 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 bincike. Bincike, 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 bincike.
Ba za ka tsallake tarkona ba, ko ka fi yadda ake misalta ka. Zan yi nasara a kanka ta hanyar kawo ƙarshen shirinka na gobe.
Bincike, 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 bincike. Bincike, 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 bincike. Bincike, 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 bincike.
Ka yi haƙuri fa na barka a zaune kai kaɗai.
Kar ki damu kwata-kwata, ni ban ma gaji da jiran ki ba ai. Amma ba za ki damu ba, zan ki dan bana zan ɗan karɓi abu a bakin gate ɗin nan. Ina zuwa.
Ina za ka je kuma?
Zan karɓi saƙo ne.
To shikenan, sai ka dawo.
Ina dawowa yanzu.
Sai ka dawo.
Okay.
Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike.
Kai kaɗai ne kake ƙara min ƙarfin gwiwa akan yarinyar nan. To amma yanzu fuskarka kaɗai ta nuna min rauninka. Anya, babu matsala tattare da wannan yarinyar? And by the way, me take nufi da take cewar wai za ta ajiye aikinta? Anya da suka haɗu da yaran nan ba su fara soyayya ba?
A'a. Salma ba za ta so shi ba. Domin wannan ba shi ne karo na farko da ta fara irin wannan aikin ba. Ba za a samu matsala da ita ba.
Tabbas jikina ya yi sanyi. Ni na san tabbas cewar akwai matsala a tattare da yarinyar nan. Saboda aikin ya ƙi yiwuwa.
Kar ka damu. Salma ba za ta ci amanar ka ba.
Me hujjarka?
Domin Salma ta san wane ne kai. Ta san me za ka yi, ta san menene ba za ka yi ba. Ma'ana tana da labarin capacity ɗinka.
Wannan duk ba dalili ba ne. Na daina ganin tsorona a saman fuskarta. Wannan shi ne yake tabbatar min da cewar akwai wani abu da yarinyar nan take shiryawa. Don haka ya zama dole in san ina ta je da me take aikatawa don kar ta yi min saran ɓoye.
Honorable, idan aka yi hakan kana ganin kamar ba neman ƙurewa ba ne?
Da Allah dakata, Alhaji Kallamu. Ya kake neman ka dinga ɗaurewa yarinyar nan gindi ne? Wannan yana nuna min kamar cewar kuna da wani haɗin baki tare da yarinyar nan, kuna shirya wata maƙarƙashiya a kaina wadda ban sani ba.
Na yi mamakin wannan magana daga bakinka. Amma anyway, kai haƙuri. Ba wai goyon bayanta nake ba, amma ina mai ƙoƙarin tabbatar maka da cewa yarinyar nan ba za mu samu matsala da ita ba. Ni ina ganin, Honorable, inda muke da matsala nan ya kamata mu mai da hankali. Kar mu raja a guri ɗaya, shi kuma ya samu damar da zai ci nasara a kanmu. Wannan shine abin da nake so ka fahimta. Anyway, ga wata matsala da har yanzu an ƙi mai da hankali a kanta. Maganar Idris. Wane mataki ka shirya ɗaukan Idris? Domin idan akwai matsala ta farko da muke da ita, Idris ne. Amma har yanzu ka ƙi yin wani motsi akan maganar Idris.
Idris ba matsalanmu ba ne.
Ta yaya?
Ganin bayan Idris ba shi ne abin da yake gabanmu ba yanzu. Don duk matakin da muka ɗauka akan Idris, tamkar mun kashe maciji ne ba mu sare kan shi ba. Matsalarmu shi ne ina ne inda ya fara ɗaukar 'yan jaridan nan ya kai ta, a ina za mu same ta? Shi ne babba aya tambayar mu.
Bincike, takun farko, bincike. A yi bincike, bincike, a yi bincike.
Na ɗauki dogon lokaci ina jiranka.
Me kake so?
Ina so mu haɗa kai domin mu cimma nasara.
Dan menene kuma mafitata?
Zan baka kwamishinoni guda biyar.
Bincike! Takun farko! Za ka bani slot na deputy governor, sakataren gwamnati. Za kuma ka raba kwamishinoni gaba ɗayansu, za ka bani rabi. Idan ka yadda, it's good to go.
Hakan ba zai yi ba.
Zan kashe ki da hannuna ba, amma yunwa da ƙishirwa ma kawai ya ishe ki da kashe ki a nan gurin.
Ba za mu lamunci wannan ƙasƙancin ba. Makarantu sun cika da ɓata garin yara. Me hukumar makarantar take da har ta bari hakan ta faru? Yanzu da sun kashe shi, da me za su ce kenan?
To anti, ai abin ma ya zo da sauƙi tunda duk cikinsu babu wani wanda ya dawo da wani mummunan rauni a jikinsa.
Ba za mu zira ido muna kallon ɓata gari suna cin karensu ba babbaka a kanmu ba. Kowaye uban shi a garin nan sai an hukunta shi.
A anti, kada mu yi yunƙurin yin wani abu, domin na san hukumar makarantar nan tana nan tana yin abin da ya dace.
Ba za su iya ba, ba su da wani hukunci da za su yi a kan shi da ya wuce su kore shi daga makaranta. Ni hukuncin da zan yi a kan shi shine zan haɗa shi da hukuma a ladabtar da shi. Hello? ASP Sadiq.
Za ku faɗa mana ko ba ku faɗa mana ba?
Za ku faɗa ko ba za ku faɗa ba? Za ku faɗa? Za ku faɗa ko ba za ku faɗa ba? Ku nake za ku faɗa?
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Ku faɗa mana. Su waye?
Wallahi ba sani ba.
Za ku ci kutumar uban wallahi.
Wallahi ba mu san komai ba.
Ba ku san komai ba ko?
Ba abin da
suka ba. Wancan ya ku. Ku ga ku yan iska. Za ku ci kutumar uban ku. Ku faɗa mana. Za ku faɗa ko ba za ku faɗa ba?
Zan faɗa, zan faɗa.
To, Wai, wai, wai.
zan faɗa. Zan faɗa.
Yan iska.
Kai.
Ina jin ka.
Me za ka faɗa?
Wallahi ni ba san komai ba wallahi.
Au, baka san komai ba?
Wallahi ba san komai wallahi. Wallahi ranka ya daɗe, wallahi ba san komai ba. Wallahi ba abin da muka sani.
Ba ka san komai ba ma?
Wallahi ba abin da muka sani.
Kai har da kai baka san komai ba, kamar ka sha ƙwaya? Za ku ci kutumar uban ku wallahi.
Abin da muka Wallahi ba abin da muka sani.
Wallahi ba da gogorori.
Kai.
Bismillah, ku taɓa mu.
Wayo Allah. Wayo. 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 Wayo Allah. Wayo. Wayo.
Ko za ku faɗa? Za ku faɗa?
Sai ka haƙura, makararren honorable, don na rasa sunan da zan iya kiranka da shi.
Za ka iya kirana da kowane suna, amma ka sani tarihinka ba zai cika ba dole sai da sunana.
Tabbas, tarihi na ba zai taɓa rubutuwa ba sai an haɗa da sunanka. Amma kar ka ɗauka cewa yadda ake tunanin za a karanta shi haka za ka same shi a karanta, ba haka ba ne. Ina kuma son ka sani cewar ka bi ni a hankali, idan ba haka ba zan aika da sunanka da tarihin siyasar ka kushewa, ba wanda zai ƙara tana ka a wannan garin.
Ina son ka sani, ka buɗe kunnenka da kyau, ka saurare ni. Idan za ka fito so 1000, ni kuma zan hamɓar da kai adadin iya fitowar da kai.
Tabbas jiya kai kai nasara a kaina, amma ina so ka buɗe ƙwaƙwalwarka ka sani cewar yau da gobe duk tawa ce. Ka je ka sake shiri domin tunkara ta a yanzu ba zai maka daɗi ba.
Ina son ka sani, ni marucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya.
Haka zalika, Zan yi amfani da duk wata dama ta da kasancewar ina kanta yanzu ta wace domin ganin na ruguza duk wani tarihinka na siyasarka ya shuɗe gaba ɗayansa.
Na baka dama ka yaƙe ni ta ko'ina ko ta yaya, ni ma zan ci gaba da yaƙarka har Allah ya naɗe ƙasarsa.
Ga fili ga mai doki.
Saura su kuwa zuba.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, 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 bincike.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Masha Sannu da zuwa.
Hajjaju. Hajjaju.
Tun ɗazun gama nake ta faman zagaye in kai in kai in kai in kawo. Ina ta faman dakon zuwanka.
To ai gani Hajjaju, me yake faruwa?
Don Allah fahimtar da ni. Me ka sani a game da ɓatan Zara?
To a zahirin gaskiya abin da na sani bai zama lallai a cikin yadda da shi ba.
A'a, ba saboda kai ma ka san babu wata magana da za ka ɗauko da ba zan fahimce ka ba. Eh? Ka san babu ita.
Wani lokacin da muke ɗaukan mutane a matsayin masoyanmu, wato a zahirin gaskiya ba su ne asalin nasararmu ba. Kin gane? Wani lokacin kuma mutanen da muke ganin su ne masoyanmu, to fa a baɗini ƙona mu suke.
Ka fahimtar da ni, ni ban.
Mahaifin Zara a hakikanin gaskiya ba masoyinta ba ne, zan iya kiran shi da maƙiyinta ne.
What? Haba Safwan, ka san me kake faɗa kuwa? Honorable fa kake magana fa.
Ina da hujjoji masu ƙarfi na dalilin da ya sa na faɗa haka.
Ayi bincike.
Me hujjarka game da wannan maganar da kake yi?
Na samu ƙwaƙƙwarar hujja ta ne daga gurin babban na hannun damarsa fa, Falke.
Falke?
Ƙwarai kuwa.
Falke, ina so ka nutsu, ka yi aikin nan cikin natsuwa, cikin taka tsantsan. Ka san ya sha bamban da duk aikin da nake baka. Idan an samu matsala, ka san siyasa ta ta samu matsala. In siyasa ta ta samu matsala, kai ma ka shiga matsala. Good, perfect.
Tabbas biri ya yi kama da mutum. Na daɗe ina zargin mutumin nan game da ɓatan Zara. Amma abin da ya sa ba ni da wayansu ƙwaƙƙwaran hujjoji zan kama shi da su. Amma da ba haka ba da tun na yi fito na fito da shi wallahi.
Gaskiya to a zahirin gaskiya sai dai ki haƙuri, amma Zara ba za ta dawo ba domin ba ta raye gaskiya.
Me? Kana nufin ya kashe ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba fa kuka ba ne abin da zaki yi ba. Kawai abin da zaki, karki kuskura ki bari wallahi ya san kin san wannan magana. Dan idan ya san wannan magana, daga ni har ke ba za mu rayu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safwan, Safwan, ina son ɗaukan fansa.
Shi ne abin da ya kamata mu yi tunani ta ina za a ɗauki fansa. Amma tambayar shi ne, za ki iya ɗaukar fansa a kan shi?
Me kake ganin zan yi? Me kake ganin zan yi?
Da wankin hula ya kai ni dare.
Honorable, wani wankin hula ne zai kai ka ga dare? Na ce wani wankin hula ne zai kai ka ga yin dare?
Don me za ki faɗo min ɗaki kai tsaye ba tare da neman izini na ba?
Sabida na isa ne, kuma nan gidan mijina ne. A san da na ga dama zan iya faɗowa wallahi.
Ta kai yau irin ta yau, kar ki ƙara shiga min ɗaki ba tare da izini ba.
Ha! Menene amfanin yanke wannan hukuncin da kake ƙoƙarin yi ne?
Domin gidana ne, da wanda yake ciki da gidan duk a ƙarƙashina suke. Ba na son ganin kowa.
Ban ga dalilinka na yanke wannan mummunan hukuncin ba. Ya kamata a ce kafin ka yanke hukunci ka yi tunani, ka yi nazari.
A bani ɗan tsawon lokaci. Get out.
Ai da ma fita zan yi, ai me zan zauna yi maka? Ai ba amfani. Of no use.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. A aikata gaskiya, a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya, a yaɗa karya babu daɗi. Abin da ka shuka shi za ka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin